Daidai wannan lokaci ƙarfe 10:30, inda muke gabatar muku da shirin Falalar Makaranta da Ilimin Sana'a, wanda yake zuwa muku daga nan mita 98.1 akan zangon FM Jalla Radio. Kamar yadda masu saurare suka sani, tun daga satin da ya wuce wannan sabon shiri ya fara zuwa muku a daidai wannan lokaci. Kamar yadda kuma mun shimfiɗa tare da 'yar uwa abokiyar aiki a wancan satin cewa wannan shiri na Falalar Makaranta sabon shiri ne wanda hukumar gudanarwa ta Jalla Radio ta ga dacewar a samar da shi domin ƙara kyautata al'amuran makarantun Islamiyyu a nan jihar Kano da ma sauran gurare daban-daban. Kuma muka ce shirin zai ringa zuwa muku da makarantun Islamiyyu, inda za su na shigowa ana musu tambayoyi, ko kuma wani lokacin ma mu buɗe layi suna daga gida su amsa tambayoyi, ko kuma ya zama mun haɗa makarantu biyu alal aƙalli domin a samu musabaƙa ilmiya tsakanin su ɗaliban, inda za a yi tambayoyi akan darasin da suka shafi addini ɗin, duk da domin dai misali a samu nasara a wannan harka ta koyo da koyarwa da ilimi da kuma tarbiyya da harkar sana'a. Sannan kuma muka ce dai za mu na ba da shawarwari akan abin da ya shafi yadda su yara ya kamata a fara tusa musu tunanin ya za a yi su iya sana'a tun suna daga yara. Wannan shine abin da wannan shiri ya bambanta da sauran shirye-shirye, kasancewar shi wannan shiri yana gidan kai, shirin yana da alaƙa da manufar gidan, shi ya sa muka ƙoƙarin samar da wannan. Kuma muka yi muku alƙawarin a wannan satin da yardar Allah za mu karɓi baƙuncin ƙungiya ta makarantun Islamiyya ta nan jihar Kano, domin mu tattauna da su akan wasu batutuwa masu matuƙar muhimmanci a matsayin dai shimfiɗa da muke ci gaba da yi a wannan shirin, kafin kuma wasu sati mai zuwa mu shiga cikin shirin gadan-gadan da yardar Allah. Kai tsaye ina farin cikin gabatar muku da manyan malamai, zan iya cewa, wanda suna cikin wannan ƙungiya ta kyautata al'amuran makarantun Islamiyya. Farko ina tare da Malam Musa Muhammad Kwanar Jaba, jami'in hulɗa da jama'a wato PRO na ƙungiyar haɗa kan matasa da makarantun Islamiyya na nan jihar Kano, wato YISA kenan. Sannan kuma muna tare da Malam Ayuba Awwal Abdullahi Madugu, mataimakin sakataren ilimi na ƙungiyar kyautata makarantun Islamiyyu da haɗa kan matasa na kudancin Nasarawa. Shi kuma shi sai ya zo daga yanki, shi kuma sai ya zo daga. Da farko ina muku barka da zuwa cikin wannan shiri mai albarka. Farawa da shi Malam Musa. Malam Musa, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Na kuma akwai Malam Ayuba Awwal Abdullahi Madugu. Malam, assalamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, da su ne dai nake farin cikin za mu gabatar da wannan shiri mai albarka a daidai wannan lokaci. Malam, kun ji shimfiɗar da na yi ta yadda wannan shiri aka samar da shi, sannan kuma da abubuwan da zai tattauna. Kafin in fara jefo muku tambayoyi, in fara da kai a cikin minti 1 kafin shiri ya shiga gadan-gadan. Ya ka ga wannan shiri, malam, kuma ya kake ganin zai taimaki su makarantun Islamiyya, malam?
So, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, wannan shiri ko shakka babu tun daga sunansa ai fa'idojinsa sun riga sun bayyana a fili. Ba don komai ba, sunan wannan shiri mai albarka Falalar Makaranta. Kuma kai tsaye aka bayyana wa mai sauraro cewa shiri ne wanda zai nuna wa ɗalibai muhimmancin sana'a tun suna ƙananan shekaru. Wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da muke da ƙalubale a kansu, wanda ko ita gwamnati da take shakundum a yanzu ta yi wani tsari na cewa idan za a karantar a matakai na ilimi, kama tun daga ƙaramar sakandare, babba da kuma wato ainihin makarantu na gaba da sakandare da jami'a, babu ɗalibin da zai gama makaranta sai an sama masa horo na musamman akan abin da ya shafi sana'a. Ko shakka babu wannan shiri zai fa'idantar, domin idan ya zamana akwai karatu ko mai neman ilimi ya haɗa da sana'a, ko shakka babu zai samu ci gaba a neman karatun nasa.
To, muna godiya. Bari in je shi ga shi Malam Ayuba. Malam Ayuba, kai kuma me za ka ce?
السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Gaskiya ne wannan shiri mai fa'ida mai girma, kamar yadda malam ya bayani kan cewa da ka ji an ce abin da yake na falalar makaranta, kai kana ji ka san akwai albarka da girma a ciki, kamar a ce haske kenan, da falala hasken makaranta. To wannan yana da fa'ida, kuma yana daga cikin abin da ya kamata a ce ba ma ɗalibai ba, su kansu musamman malaman makarantu yana da kyau a ce sun tashi sun haɗa karatu da sana'a.
Na'am. Gaskiya ne.
Wanda za ga yanzu mafi yawancin islamiyyunmu malamai iya karatun kawai suke, babu sana'a.
Na'am.
To hakan yana jefa makarantun baya, kusan za ga karatun ma yana nema ya gagara.
Na'am.
Wannan shiri mai albarka da wannan gidan rediyo ya farar da shi, gaskiya suna da lambar girmamawa mai girma da ya cancanci a ba su da jinjina.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi.
To amin amin, muna godiya. To Malam Awal, ka ji shi abin da malam ya faɗa, kuma shi ma malam ya ji abin da ka faɗa, kuma masu saurare ma duk sun ji abin da kuka faɗa. Tambayar farko Malam Awal, kasancewa ku na ƙungiyar YISA, ma'ana ƙungiyar haɗa kan ƙungiyar makarantun Islamiyyu da matasa. Ƙungiyar ku maybe wasu sun santa, wasu ba su santa ba, amma ala ayi halin dai mun san akwai ta, kuma ta daɗe tana ba da gudunmuwa. Ayyukan wannan ƙungiya tun daga shi dai na ƙoƙarin kyautata makarantun Islamiyyu ne da matasa. Malam Musa, idan muka tambaye ka wani irin aiki ita ƙungiyar taku take a 'yan minti minti ɗaya, mu ji me za ka ce.
To, alhamdulillah, wannan ƙungiya kamar yadda sunanta ya bayyana a farko, ƙungiya ce ta haɗa kan matasa da makarantun Islamiyya na jihar Kano baki ɗaya.
Na'am.
To alhamdulillah, babban aikin ƙungiyar shine wato ainihin haɗa kan su kansa malamai na makarantun Islamiyya.
Na'am.
Kowa ya san kowa, ba don kuma saboda aiki ne ake iri ɗaya. Idan ya zama babu sanayya tsakani, aikin ba zai tafi kai tsaye ba. A ɓangaren malamai zai zama na a samar da tsarin koyo da koyarwa bai ɗaya kamar yadda hukuma take. Misali, muna da wato ainihin kusan zango karatu uku a shekara, ya zamana an yi tsari na koyarwa iri ɗaya.
Na'am.
Idan yau misali wannan makaranta tana koyar da kaza a watan farko na shekara, ya samu cewa wancan ita ma makarantar haka take. Wannan tsari na farko kenan. Na biyu, akwai su matasa da muke magana. Wannan ƙungiya ta shigo wa matasa ne ganin cewa su ne ƙashin baya na ci gaban kowace al'umma. Wayannan matasa bayan koyar da sana'o'i akan koya musu aiki na agaji. Aikin agajin ne yakan faru asibitoci, makarantun islamiyya, masallatai, makabartu da sauransu.
Na'am.
Bayan nan akwai musulantar da maguzawa. Sukan shiga ƙwarai kuwa, sukan shiga wato ainihin ƙauyuka inda ake da ƙarancin wayewa da ƙarancin isar da saƙo na addini, su je wato ainihin su musulantar da maguza a can.
Duk ƙungiyar taku tana yi?
Zan iya ce ma Ganduje Foundation aikin da take a yau kusan kwafa ta yi a wannan ƙungiya. Ba zan manta ba, na taɓa kasancewa ɗaya daga cikin 'yan wannan ƙungiya da suka je har garin Ganduje domin ɗabbaka wani aiki da suka kwafa a wannan ƙungiya.
Na'am.
Bayan nan akwai gabatar da masabaƙoƙi a madoji kala-kala. Dukkan wata madda ta karantar Islamiyya, wannan ƙungiya tana gabatar da masabaƙoƙi a kansa lokaci zuwa lokaci.
Na'am. Na'am.
Sannan uwa uba akwai gabatar da seminar, wato taron ƙara wa juna sani, musamman ga malaman Islamiyya don san ƙwarai kuwa, makaman aiki.
Ƙara wa juna sani. Su kansu ma kenan, ba wai iya ɗaliban ba. A wani yana ganin cewa su malaman ai sun san.
A'a, su kansu malaman ai akwai buƙata. Shi ilimi ai ba a ƙure shi. Yawwa, naka ana samun musu lokaci na wato ainihin taron ƙara wa juna sani don san wato ainihin abin da ka san shi ka ƙara saninsa.
Gaskiya.
A matsayinka na malami akwai shehun malami a samanka wanda ya fi ka sanin wannan harka. Za a zo a tara ba malamai da ko'ina a faɗin jiha, a samu wakilci na malamai, a zo wato ainihin a gabatar da taron ƙara wa juna sani, wanda kusan in ce a wannan lokacin ma ƙadamin da muke kai kenan, muna nan muna cikin aikin na gabatar da wato ainihin wannan aikin. Kuma alhamdulillah wannan aiki kusan in ce yau shekara 45 wannan ƙungiyar tana gabatar da shi lokaci.
Ita ƙungiyar a tarihin ta shekara 40 da wajen biyar zuwa yanzu?
Eh, alhamdulillah, an kafa wannan ƙungiya 1980, yau shekara ta 45.
Da biyar tabbas.
Kusan mu kanmu da muke ciki ga datta muke.
Kuma alhamdulillah ta soma tun daga matakin unguwa, ta tafi mazaɓa, ƙaramar hukuma.
Yanzu kana nufin duk wata ƙaramar hukuma da take nan jihar Kano suna da wakili,
Alhamdulillah, muna da wakilai, alhamdulillah muna da wakilai. Ƙungiyar Isa tana da wakili a kowace ƙaramar hukuma.
Kuma kuna ta ƙoƙarin ku ga an kyautata.
Ba alhamdulillah, ba alfahari muke ba, kuma alhamdulillah ƙungiya ce take gabatar da ayyukanta da samun taimakon 'ya'yan cikinta, ba ƙungiya ba ce ta gwamnati.
Da akwai wata tambaya wadda zan yi ta kuma za ta iya kasancewa mai ɗumi a kan kuɗin.
Allah ya ƙara lafiya.
Zan yi ta bayan na dawo daga tambayar shi Malam Ayuba. Malam Ayuba,
Na.
ana koyar da darussa da yawa a Islamiyyu, farawa da Ƙur'ani babban kundi.
Gaskiya ne.
Sannan ana koyar da hadisi, sira, fiqh, tauhidi.
Gaskiya ne.
Zan so duk da ba mu da cikakken lokaci, farawa da Ƙur'ani a gurguje, hadisi, sira, wannan darussa ba za mu ce dai me yasa ake koyar da su ba tunda mu musulmi ne, ko ba haka ba? To amma me ake buƙatar a koya a cikin su domin yaran su taso da ilimi da tarbiyya da sauransu?
Na. Na.
Me za ka ce malam?
Gaskiya ne. To alhamdulillah, kamar yadda yake shi idan an ce darussa, kowanne akwai darussan da ake buƙata a koya, musamman dai idan muka ɗau Alƙur'ani babban kundi.
Mm. Na.
A har kullum Allah Tabaraka wa Ta'ala yana nuna mana mu shiga cikin Alƙur'ani mu kunna nutso mu ɗebo abubuwa.
Mm. Mm.
To idan ne amfani da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai yake gaya mana cewar man yuridullahu bihi khaira ko man yuridullahu bihi khairan yufaqihu fi din.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda Allah yake nufin sa da alkhairi a cikin sha'anin addini, sai ya nufe shi da fahimtar addinin.
Mm. Mm.
To idan muka ɗau Alƙur'ani gaba ɗaya, abin da ake so a fito da shi a ciki shine ka ɗau darussan da suka gabata na rayuwar waɗanda suka gabace ka, sai ka ɗauka kai koyi da su, wanda suka yi aikin alkhairi da wanda suka yi aikin da Allah baya so ya halakar da su, da kuma abin da zai gudana ga kai kanka idan ka saba masa.
Mm. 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 Mm.
To Alƙur'ani musamman mu a makarantunmu mukan ware lokaci a fito da irin waɗannan darussa a cikin darasin da yake ɗauke da sunan cewa tarihi, sai a kawo mutane.
Mm.
Sannan idan muka ɗau na
To, a wasu suna ɗaukan cewa kawai a karanta Ƙur'ani kuma tun da an ce da harafi ɗaya lada a 10 ne kuke cewa kuma da waye, to za ka ji ana cewa wasu ma za ga an ce iyayen Ƙur'ani ne wasu.
na na na
Kuma Ƙur'anin ban dai sani ba har tafsirin ko kuma iya karatun.
na eh, shi idan an ce Alƙur'ani ai ya shamil ne, ya haɗa komai da komai.
Mm. Mm. Na.
Tun daga tafsirinsa, kai tun daga ma ƙira'at ɗin nasa, a ce ƙira'o'i 10, tajwidi ne, makarijul huruf ne, da duk gabaki ɗaya ya haɗe.
Mm. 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 Mm.
Sannan sai ka dawo darussan da ya ƙunsa shi Alƙur'ani na tarihi magabata.
Mm. Mm.
Sannan sai ka dawo shi kansa ai a cikin ulumul Qur'an ɗin akwai abubuwa da dama.
Mm. Mm.
Ya aka sauke sura, sura 'yar Makka ce ko 'yar Madina, duk yawwa duk ire-iren waɗannan.
Na, mafi amma. Mm.
To ai Qur'ani aka ce kawai iya karanta shi ne, ai ba fa'ida a ciki. To shi yasa zaka ji mafi yawan lokaci Allah yana cewa afala ta tadabbaru, ba za ku yi tadabburi ba.
To, akaramukallahu, tun da ka zo ga wannan gaba.
Na.
Daga cikin ƙalubalen da ake fama da shi makarantunmu na Islamiyya, za ga mutum ya an fara masa in fara da irin allo babba ko farfaru, ma'ana tun baya iya karanta har ya zo ya ƙware ya haddace waye, amma sai ga wani ba zai iya fassara maka sura guda ba.
Na. Na. Na.
Ba ka ganin fawar ɗin makarantun Islamiyyu ne a ce kawai iya kawai karanta ake, ba wani tafsiri, ƙoƙarin a fahimci darasin, ko ana ƙoƙarin wannan?
To To ai maganar taka bi ka haɗa.
Mm.
Maganar da ka ɗauko farfaru da waye da waye.
Eh, ma'ana abin da nake so nuna ma shine ma'ana tun mutum bai iya ba, ni abin da nake so har ya zo ya iya.
Na. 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 Eh.
To amma kuma ya sauke ya haddace amma bai san fassara ba ko fahimtar abin da darasin.
To a Islamiyu sukan yi ƙoƙari akan ɗan yi ko da tafsirin Muyassar ne ko tafsirul Jalalaini akan haɗawa mutane da shi.
Mhm. Na.
Maganar da yasa na ce ka haɗa biyu, waccan a iya tsarin karatun allo da muka yi shine ba a yin wannan.
Mm. Na.
To amma a tsarin Islamiyya ban san sauran Islamiyu ba, amma dai kamar namu akan ɗan koya ne a taƙaice.
Mm. To mu gangara wurin su hadisin da waye saboda lokaci, su abin da ake so a fahimta.
Na, na gaskiya ne. Na, idan an ce hadisi, abin da ake so a fahimta a ciki shine saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ya inganta, wanda ya inganta, sai a karɓa daga manzon Allah, wanda bai inganta ba kuma a ajiye shi a gefe. Shine na abin da ya fito da shari'a da aƙida da kuma abin da yake na falalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da fifikonsa da girmansa da kuma abin da yake na mu'amalat al-muhimma, musamman mu'amala.
Na. Na.
Ka san Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce mana addini al-mu'amala.
Na ɓangaren sira, tauhidi da waye duk su ma so nake wai ka shafe su saboda lokaci duk ka ce kaza kaza.
Na, na to, na gaskiya ne. Shi kuma fiqhu dama shakundum ne wajen bauta ma Allah Tabaraka wa Ta'ala. Shi sa mu musamman a makarantun mu.
Ake fifita fiƙihu, musamman shine zaka bauta Allah ka sanya zaka bauta mai sira, kuma a sanya rayuwar manzon Allah take tun daga haihuwarsa har zuwa komawarsa zuwa ga rahamar Ubangiji. Wannan tauhidi kuma shine kaɗaita Allah. Ya zaka san waye Allah, ya Allah yake ta fuskar halittunsa da sauran waɗannan abubuwa. Sannan sai ka koma kamar irin su tajwidi, irin su akwai wasu makarantun da suke haɗawa da madahu, yabon manzon Allah sallama da kuma sauran ilmoma dai da dama.
To shi kenan, muna godiya malam. Zan dawo ga shi Malam Musa. Malam Musa, tambayar da na ce zan ma shi ne, ka ce ƙungiyar ku takan yi ƙoƙari ta haɗa kan duka makarantun Islamiyya na faɗin jihar Kano, har ka ce mana ma akwai wakilai na wannan ƙungiya a kowane wannan. To amma da akwai wani ƙalubale da wasu mutanen suke cewa a ɓangaren makarantun Islamiyya da kuke ƙoƙarin ku yi, za ka ga da akwai makarantun da ba sa shigowa zirin tsarin ƙungiya. Misali za ka ga ko aƙida ce tsakani ne ko makamancin haka. To me yake faruwa wannan za ka kaman sun ja baya daga irin tafiyar ko makamancin haka?
To, alhamdulillah, wannan tafiya ce a tambaya ce mai muhimmancin gaske. Alhamdulillah, abu na farko da zan kalla shi ne mu aikinmu isar da saƙon ƙungiya da kuma manufofi ga su makarantun islamiyyar duka. Kuma mukan gaya musu cewa dukkan wata tafiya da ka sani ta ɗaiɗaikun mutane ba tafiya ga fa'idantarwa ba idan aka ce ba a haɗin kai a tsakani. Da haka mukan isar da wannan saƙo. Allah iyaka ba mu da wani iko na cewa wajibin sai ka karɓi saƙon. Alhamdulillah, abu na farko a cikin ƙalubalenmu shine gaskiya akwai bambanci na aƙida. Domin ɗaya daga cikin manya-manyan tarukan wannan ƙungiya da suke gabatarwa a shekara akwai taron Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda kusan ce ma kusan shekara 45 ɗin nan babu shekarar da ƙungiyar nan ba ta gabatar da maulidi a kowane irin yanayi ake ciki. Inda mun gabatar da maulidi a lokacin da ake fama da yanayi na matsalolin tsaro, amma haka muka gabatar. To kaga makarantun da ba sa irin wannan su irin wannan aƙida ta maulidi, ba ka da ikon ka ce wajibi su ɗauko ‘ya'yansu su kawo su cikin wannan.
To me zai hana irin wannan akaram kallawa tun da ƙoƙari ake haɗa kan musulunci?
To dan haka eh na'am,
Idan aka zo irin wannan taro, su wanda ba sa yi kaga ba su zo ba, amma ku yi ƙoƙari a ga cewa su darussa an kai, ba ma iya maganar ƙoƙarin misali darussan, ba ma iya maganar cewa ko rashin yin maulidi ko makamancin haka ba, shi kan shi darasin ma akan samu saɓani, wasu su ce ai ba za su koyar da littafi kaza ba.
na'am.
Ka gane me nake nufi akan wannan da irin wannan ko kuma ce ƙoƙari ake a
To alhamdulillah, mu abubuwan mu abunmu duk ƙungiyar da take a makarantar take ƙarƙashin ƙungiyarmu ba mu taɓa samun irin wannan matsala. Akan irin maddojin da ake karantarwa kusan gaba ɗaya ba mu da saɓani a irin wannan abubuwan. Wa'yancan ma da ba sa tare da mu a maulidi, idan aka tashi taruka irin wanda suka shafa kamar musabaka, wallahi mukan zo mu tafiyar tare. Dan ba zan taɓa manta ba wata shekara, alhamdulillah, ba zan taɓa manta ba wata shekara wani ba Allah da ya gabata a makami akwai Alayhi Sallan ƙofar mata, lokacin yana DG na hukumar zakka, ya taɓa shirya mana musabaka ta gaba ɗaya sai da ta karaɗe Kano.
Dama ai haka muke so irin
Kuma a ƙarƙashin inuwar wannan ƙungiya da waɗanda suke da ra'ayin za su yi maulidi ko ba su yi, mun zo mun haɗu da su a musabaka. Eh, don haka alhamdulillah idan mun saba a can sai mu haɗu a can.
Dama dama.
Eh, alhamdulillah, ina gaya ma wannan ƙungiya a yanzu tana da zunzurutun makarantu da suka yi rajista da ita sama da makarantu guda 500. Eh, don haka alhamdulillah ba a ce ba a samun ƙalubale ba. Akwai ƙalubalen da yawa, amma gaskiya mukan fifita irin nasarorin da muka samu sama da wato ainihin a ƙalubale. Eh, wannan shi.
To akramakallahu Malam Ayuba, kai kuma tambayar da zan je kuma shine, duk da lokaci dai yana ta hararan mu, makarantun islamiyyu suna fama da ƙalubale musamman tun da kai daga yanki ka fito, saboda shi akramakallahu na jefo masa kamar abin da girma, amma kai tun da daga yanki ne, makarantun islamiyya na iyaye ana ta ƙoƙarin ya za a san cewa wannan nauyin su ne fa, suna fifita makarantun boko abin da suke yi wannan, sai ga yaro da safe kwas kwas har da falastin sannan abu da su an tafi bakwai mai kyau da sauransu, amma su na islamiyya sai ka kaya a yayyage, kuma kuɗin wata ma malaman nan sai fama suke da su da kaza da kaza.
Gaskiya ne. Tun ƙarfe 7, eh, gaskiya eh, eh.
Wani jan hankali za a yi ga su iyaye?
To na farko dai kowa ya sani dukkanin wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora masa wannan nauyi na ɗa, Wajibi ne sai ya sauke, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala Qur'ani yake gaya mana: ku anfusakum wa ahlikum nara. Ku kare kanku da 'ya'yanku daga shiga wutar Allah. Sannan kuma hadisin manzo Allah sallallahu alaihi yake gaya mana: kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. Dukkanin ku masu kiwo ne, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai tambaye ku wannan kiwo. Dan yanda ka yi ɗawainiyar ɗanka ya je karatun boko, ka biya masa kuɗi, wajibin ka ne ka biya masa karatun addini. To wannan aka saki, sai aka kama iya bokon, saboda ana cewa an kai karatun addini ba za ka yi kuɗi ba. Eh, ba za ka yi kuɗi ba, to shi yasa sai aka
Ko ma da gaske ne akan?
A ƙarya ne. Sai ga misalan malamai nan masu kuɗi, attajirai malam. Kawai dai mutane ne an saki tauhidi, an manta cewar Allah Tabaraka wa ta'ala shine mai azartawa.
Ai ka san da akwai wanda suke cewa ma in kana ladanci ma na masallaci shi ma ba za ka
Eh, to wannan duk zance ne.
Na.
Ai arziki na Allah ne, kuma shi ya ce na hannu narzuqukum, mu muke azartawa. Ka ga batun wani ce ga duk zance ne. To ala ayyi halin dai yana da kyau iyaye su ji tsoron Allah, su dawo da baya, 'ya'yansu da Allah ya ba su nauyi wajibi su sauke. Makarantun islamiyyu suna cikin farfadiya ta mashashara, a halin ko su rayu ko su mutu. Kuma in sun mutu iyaye ne, in sun rayu iyaye ne, saboda kamar yadda ka faɗa a cikin tambayar, ba sa biyan kuɗin makaranta.
Kayan
Akwai wanda na sani a makarantar mu wata 7 bai baya biyan kuɗin islamiyya.
Kuma da tsada ne a karan kallawa?
₦200 ne.
A wata ko sati?
A wata.
A wata 200?
Kuma wallahi yana da kuɗin da duk 'ya'yansa private suka yi wanda ba su gaza 20,000 ba. Amma ₦200 islamiyya yana ganin in ya ban zan yi kuɗi. Eh, kaga haka akwai ƙalubale a ciki.
To gaskiya dai sai mu kira daga nan ɗin kamar yadda ka fara cewa su iyaye su san nauyin su ne.
Gaskiya. Nauyin su
Kuma karatun addinin nan fa da shi za a auna maka mizani in ka je lahira.
Gaskiya ne, sosai da sosai.
Saboda haka kaga kenan ba tunani ba ne mai kyau a ce ka bar lahirar ka domin
Domin duniyar ka, gaskiya ne. To sai dai dama Allah ya faɗa: minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace.
To da ƙarshe, tunda lokaci ma ya wannan, ban san ko da akwai wani saƙo mai muhimmanci da kuke buƙatar za ku aika ba, tun daga su kansu makarantun islamiyya, musamman kai.
Gaskiya mu muke da saƙonni.
To a aika musu saboda minti 4 ne.
Na farko, magana ta da muka yi a baya ta cewa gaskiya hannu ɗaya baya ɗaukar jinka.
Ɗaya kai zance.
Dole sai mun haɗa kai sannan za mu kai ga gaci. Ya kamata makarantar mu na islamiyya mun kai matakin da ya kamata mu zo mu yi ƙungiyoyi, mu tunkari matsalolin da suke gaban mu domin mu magance su. Abu na biyu kuma, ya kamata ina kira ga gwamnati tun daga matakin ƙananan hukumomi, jiha har zuwa tarayya. Gaskiya kamar yadda malam ya magana, makarantar mu na islamiyya suna cikin halin na ko in kula gwamnatoci. Musamman mu kalli gwamnatocin jiha, gwamnatoci ne da suke amsa sunan addini. Amma magana ta Allah, ba a taimaka makarantar islamiyya da ya kamata. Irin kuɗaɗen da ake ware makarantu na zamani a bajet duk shekara, ya kamata da Allah, ko da ba za a ba mu irin haka ba, a ce misali mun samu kaso ko da 2 ne cikin 5 na abin da gwamnati take warewa domin a taimaka mu makaranta.
Akaram kallawo, kun taɓa samu ko yau an ce ƙungiyar makarantun islamiyya ta zo za a gina mata makarantu a duka misali mafi ƙaranci local government da suke wannan domin samun haɗin kai?
Wallahi ba mu taɓa samun gwamnati.
Kun taɓa rubuta takarda?
Takarda, ina jin wannan ƙungiya tamu wata shekara, ba zan ambaci sunan wanda yake shugabanci ba a wannan lokaci. Sai da aka yi gangami na makarantun islamiyya na jihar Kano duka, aka je aka zauna da ɗalibai. Gwamnan ya fito ya ga dandazon makarantun islamiyya da iyaye, aka fito aka gaya masa matsalolin makarantar. Amma wallahi al'azim haka makarantar maka tashi maka dawo, ko kuɗaɗen mota da suka kashe da jigilar wannan makaranta ɗalibai ba a samu ba.
Amma abin da ban sani ba, Allah ya sa dai ko kun ƙara zaɓen shi kuma kamar haka, wannan amsar ba sai ka faɗe ta ba.
Allah ya ƙara lafiya.
Yau za mu je ƙarshe, saƙonka na ƙarshe.
To abinda kamar yadda malam ya faɗa, ni ma saƙona zai zama abu biyu. Na farko zuwa ga gwamnati.